Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Lunch Mama da Maryam suka shiga haɗawa, nan da nan suka gama aka ɗiba ma kowa nashi da nama ɗaya-ɗaya a kai. Ihu Zizi ta kurma, mama ta ce, "Yaya haka Zizi, wani abu ne?" Ta ce, "Ni mama ba na son nama ɗaya ba na shi. Jimin ya guda nawa kike so, ba ki ga plate ɗin yayyinki ba ne kowa ɗaya aka sa mai." Nan ta shiga ƙwalawa baba kira. A gigice ya fito ya ce, "Ƙanwata, me ya faru haka?" Mama ne ta sa kukanta da ana yin shi ne amma ba hawaye. Jiyowa ya ce, "Wai Hafsat, me yasa shin yaushe za ki koyi son yarinyar nan ne? Kullum a ce baki da aikin da ya fi na sa ta kuka. Sai ka gaya min me na mata ai, daga sa mata abinci sai ta yi min kukan banza. Maryam, miƙo min plate ɗina in ɗiba in bar musu kicin ɗin. Me ya faru ƙanwata? Nama ɗaya mama ta sha min, ɗaya kacal, a dalilin me?" Wacce sabon spoon ɗin ya yi gaba ɗaya kwashi ragowar naman tas ya zuba wa Zizi a plate nata, ido kawai mama ke bin sa da shi. Ni kuma me zan samu in ci? In ke da abinki ba me za ki yi da wani nama, cholesterol a jiki. Je ki ci abinci kin ji ƙanwata, ki tafi ki ci abinci. Kafin su Ibrahim su soma cin naman su, Ziziyar ta cinye nama yanka 15 da ke kan plate nata, ko taɓa tuwon ba ta yi ba. A hakan tana neman ƙari. Wajen Ibrahim ta nufa ta zauna ta ce, "Yaya Ibrahim, nama. Naman uwarki ki gama cinye na miyarki duka sannan ki zo ki ce min wani nama, to ba zan ba da ba." Su Maryam na jin haka suka ɓoye nasu a cikin tuwonsu. Ihu ta sa daga ciki nan baba ya ce, "Wa kuma ya taɓa ta yanzu?" "Yaya Ibrahim ne ya ban nama." Wai a'a ba zai bani ba. Kai Ibrahim, ka cikin ma ka bata mana. Baba, ni shikenan kullum sai dai ban ɗibi abinci ba sai ta riga ta cinye min, ni kuma gaskiya ba zan bata ba. Ka bata na ce maka, kar ka bari na fito. Dogon tsaki ya ja sannan ya ɗau naman ya cusa mata a baki cike da mugunta, "Sai ki cinye ai, mumu kawai. Kai ma mumu," ta murguɗa mai baki. Fitan su baba sallah azahar, Zizi ta fito da haɗaɗɗun yogurt ɗinta gaba ɗaya wanda take jera su, sannan ta ɗebo pillows na mama a kan gadon ɗakinta. A nan ne ta baza su a kan baranda tana wasa da su. Mama na idar da sallah ta fito ta wuta da masifa, "Maza ki tafi ki mayar min da su ɗaki. Iskancin nan naki har ya kai ga fito min da kaya kina ɓata min su." Buɗe bakin Zizi ta ce, "O'o, ba zan miyar ba, ba za ki mayar ba, eh ki banni." Mari mama ta sakar mata a baya nan ta sa ihu, "Allah ya isha na," ta faɗi. Ana cikin haka su baba suka dawo, ya hauta tun daga waje yake jin hayaniya. "Sai ka zo ka yi mata magana, ka ce ta mayar min da pillows ɗina ɗaki tunda ba ta jin maganar kowa sai naka. Yanzu Hafsat me haka a ciki dan yarinya ta fito da pillows tana wasa da su? Alhaji, kalli fa a ƙasa take gurza su, jiya ta ɓata su da yogurt. Yi wasan ki ƙanwata kin ji," yayi maganar yana shiga ciki abinsa. Mama kam zama ta yi tana ƙorafi, "Wallahi ka ci gaba da koyi wa ƙarya gindi a ce yarinya duk abin da ta yi daidai ne a idonka, wata rana da kanka za ka yi kuka, wallahi mu kuma mu zuba mu gani. Kanki ake ji," ya ce a lokacin da ya miƙe kan gado. "Muddin ina gidan nan ke da yaranki ba za ku takura ƙanwata ba." Fitu-fitu Zizi ta yi da pillows na mama sannan ta bar su abun ta zarce tsakar gida ta wasan banza da ganganci. Ko da mama ta fito ta ganta tana yi bata ce mata komai ba saboda akwai abin da take so. Ko da ta ce mata ta bari ma ba bari za ta yi ba. Kan turmi ta ɗale tana wasa, daga bisani kawai ya juye da ita ta faɗi, ji kake nak a ƙasa sai ihu malam. Ai ga irin ta nan ki ta wasan banza sai ka ce namiji, kaɗan kika gani ai. Eh kaɗan ta gani ɗin muguwa kawai, ‘yarki ta faɗi amma ko ki yunƙurin ɗaga ta. Baba wanda sanadiyar ihun Zizi ya fito da shi ya yi maganar yana ɗago fuskarta da take kuka daga ƙasa, "Sannu ko sannu ƙanwata."
An hannu da gwiwa ta gurje, amma sai kuka take, wani kanta ne ya fashe. Sosai ne ta ji ciwon? Ban sani ba, kina zaune a can kamar kayan wanki. Shiga ciki ki ɗauko min first aid box. Sannu ko ƙanwata, ya shiru. A sannu sannu ya samu ya shafa mata Dettol wajen, sai dai har yanzu bata bar kuka ba ita zafi. To ƙanwata, me ke so a yi miki? Ta ce a kira Ibrahim ya hula mun. Shi kike so? Eh, da ya Umar ma gaba ɗaya. Nan ya shiga kwala musu kira. Na'am baba, Ibrahim ya amsa, ya ce ka zo kai da Umar. Bayan isowarsu suka yi tsaye a gun ba tare da sun damu da halin da Zizi ke ciki ba. Ba ku ga kanwarku ta ji ciwo ba ne, ba za ku ce mata sannu ba, ba na son sakarci ba. Sannan suka faɗa cikin wani irin yanayi na rashin kulawa. Waya Ibrahim, zo ka hura mata iska, yana mata zafi. Ni kuma baba, ya maganar yana turo kansa. A'a, ni dan ƙaniyarka, zo ka hura mata iska na ce. Haka ya kumbure ya iso ya tsuguna gaban Zizi. Kafar nata ta miƙar ta aza akan cinyar shi. Take ya tunkuɗe kafar. Me za ki yi wani samun kafarki da datti a jiki? Ba ki ga farin kaya ba ne a jikina. Ba ta gani ba, sa kafar naki Zizi. Nan ta mayar ta ce ai baba kaɗan fa zai yi da kayan fa zai yi datti. Ungwana ka nan dan farin kayan naka, maza hura mata. Sai ma ɓata masu yanzu yanzun nan. Kai ma Umar juyo haka ku ta hura mata iska har sai ta ji na jin zafi. Wajen ƙarfe 3 kamar yadda yaran suka saba suka hau shirin Islamiyya. Mama da ke neman hutu cikin wani yanayi ta kalli Zizi da ke makale jikin baba tana gyam nata hankali kwance. Zizi, shin ke yaushe ne za ki fara zuwa Islamiyya wai kam? Mate naki duk sun soma zuwa. Kai Zizi ta ɗago ta kalla mama rara sannan ta ce ban shani ba. Ya miki kyau ina Alhaji, kana ganin dai irin abin da nake yi maka magana a kai ba? Yanzu ina zan iya shiga cikin jama'a da mara kunyar yarinya haka. Ke shikenan baki da aiki a gidan nan sai yi wa Zizi baki. Baba ya yi maganar a fusace. Gaskiya bana so baki tashi zagi a cikin gidan nan ba sai da aka haifi Zizi. Islamiyya ne ba za ta shiga ba sai ta ƙara girma. Haka kawai baran kai 'yata Islamiyya ba, ai ta jibgata a banza. Hannu mama ta tafe tare da sakin salati. Su Yasmin da suke zuwa ai ba haifansu aka yi ba ko? Yasmin daban, Zizi daban. Kuma bokon da za ka sa tamma shi ba a duka ko? A LYS kin taɓa jin inda aka ce miki an daki ɗalibi a LYS? Ai rashin dukan su shine babban dalilin ma da ya sa zan kai Zizi makarantar. Lallai kana da aiki to kuwa, domin ba tarbiyya ba ce haka. Don haka wallahi kuma da sanda ta sake zagi na sai na mata dukan tsiya ko ta min rashin kunya. Ba tare da ta jira mai baba zai sake faɗi ba ta fice masu daga falon. Share ta kin ji ƙanwata, kar ki kula mama, sannan duk sanda ta taɓa ki ki gaya min, zan rama miki da kaina. Nan ta ihu tana yi, baba ni duk a gidan nan na fi son ka. Ai ni ma na fi son ki Zizi. Ba a gidan nan kaɗai ba ma a duniya gaba ɗaya. Ya shafa dogon sumarta. Da fitan yaran ba da jimawa ba baba ya awwala ya fice masallaci shi ma bayan mama ta idar da sallah ta jiyo sallama daga waje. Ba tare da ta bata lokaci ba ta fita. Sultan yaron anti sista ta tarar da ɗan basket a hannun shi. Bayan ya gaishe da mama ne ya mika mata basket ɗin tare da faɗin mama na da ta ce in ka miki. Allah sarki anti Zainab. To Sultan ɗan albarka, ka ce mata na gode sosai kaji. Ta yi maganar tana buɗe plus ɗin. Miyar ganye ne a daɗe ta gani a ciki, abin da ta fi so kenan a duniya. Maman Zizi, zan tafi, ina Zizi? Kamar an ce Zizi leko ta fito daga ɗakin tana kallon sa, wani yau ta so masa sha ido. Ba za ka jira ku yi wasa da Zizi ba za ka tafi Sultan? Zizi ya ce da ita yana mata murmushi, ka zo gidanmu ka ɗauke min iPad ko? Ba ta yi da maganar ba mama ta buge bakinta, ce miki akai yana ɗauke-ɗauke, to in baki sani ba shi ma Sultan na da iPad nasa, ɗan gatan babansa ne shi ma. Allah Aisha ta ce tana kuka. Ne ke jawo Allah ya sa? Mama ta sake buge mata baki. Volume na kukan nata ta ƙara.
Kuma wallahi shi na faɗa wa baba. Da ta ga mama ba ta kallon ta, ta ɗaga hannu ta zage ta, sai a nan ta ji ta huce. Zizi ta bar kuka kin ji, cewar Sultan. Wamli ko ta kansa ma ba ta yi ba, ta nemi go ta zauna tana ciccire ribbons ɗin da suke kanta. Ta san sarai mama ta washe ta tsani ta ganta tana yin hakan. Kai kawai mama ta gaɗa ta ga abin da Zizi ke yi, ta san sarai kawai tana sane take. Maman Zizi, zan tafi tun da yau Zizi ta ƙi kula ni. Share ta, barin ɗauko maka ko da juice ne ka sha, rabu da ita nan ta ciki. Zizi na jin an ambaci juice hankalinta ya tashi. Sawun mama ta bi ta ga mama na ƙoƙarin buɗe mata sabon katar na juice nata. Wani irin shegen ihu ta yi sannan ta gudu ta cafko hannuwan mama. Ni wai yayi ki aje min juice ɗina, kar ki taɓa min. Ai nawa ne ba naki ba, ki ajiye. Ta rushe da kuka. Sake min hannu marowaciya kawai. Dan uwarsa da ta zo 2000 ta baki kin iya karɓa, ke ki ce ba za a bashi juice ba. Wallahi kin yi ƙarya, sake min hannu. Sake ɗanɗame mata hannu Zizi ta yi tana ihu kamar ana cire mata rai. Ko ta kanta ma ba ta yi ba, ta ɗibi juice guda uku wa Sultan da sauran chocolate da snack da komi uku uku, sannan ta sa mai a leda. Uwar rowa ta yi kuka har nishinta yana wani sama-sama dan kanta ta shiru ta fice, wanda ta je ta kwanta flat a wajen tana birgima kamar an ce ta yi fitu-fitu da kayanta a wajen, ko ƙala mama bata ce mata ba. Ta jiyo abincinta a flat ta samu waje ta zauna tana ci. Sarkin rowa ga kwaɗayi, tuni kwaɗayinta ya shiga abincin, ba kunya balle tsoron Allah. Ta je ta samu mama ta ce, ni ma zan shi. Ba abin da za ki ci. Ta ce wa yayi sai na ci. Ta miƙa hannunta za ta sa cikin plate ɗin. Buge hannun mama ta yi da hannun duk datti, za ki sa min hannu a plate. Buɗe bakin marowaciya kawai. Haka suka yi ta yin drama har suka ƙare abincin gaba ɗaya. Bayan da suka gama cin abincin ne Zizi ta nemi wayan mama ƙirar Samsung Galaxy S4. Ta nufa can side ɗin na Ibrahim inda ake ajiye manya-manyan roba cike da ruwa, ta jefa wayar a ciki. Sai da ya kusa minti 2 sannan ta cire ta bashi 'yan sakanni ta sake mayarwa, tana murmushin jin daɗin abin da take ta ce, nan gaba jaki caki ɗaukan min juice ki ba wa Sultan. Sunan da ta bata gama ƙarasa ba kenan saboda wani lafiyayyen mari da mama ta saka mata a baya. Ihu ta saki, mama ta fusgo ta zuwa main tsakar gida. Baki da hankali ne, da wayanki da komai zaki ɗau min waya ki jefa a ruwa. Hannunta ta ja zuwa kicin sannan ta zari tsintsiyan kwakwa guda biyu ta tattara kayan Zizi sama ta shiga shauɗe ta da shi. Zizi da tunda ta san kanta ba a taɓa mata duka ba sai yau, ta rinƙa kuka kamar ba gobe. Ana cikin haka baba ya dawo gida. Tun daga bakin ƙofa yake jin kukan ƙanwarsa. An zarce ya ƙaraso ya ga me yake faruwa. Cikin mamaki nan yi cikin tsawa ya ce, Hafsa, ya kira sunanta da wani irin kakkausan murya, amma kan biya na mama ci gaba da aiwatar da abin da take ba. Sai da ta sake shauɗe Zizi sau biyu sannan ta barta. A lokacin har baba ya iso inda suke, ya sa hannu ya ɗaga Zizi da ko kukan arziki ma ta kasa yi don azaba. Me kike haka? Kashe ta kike son ki ko me? Wani irin sakarci ne haka? Amma Hafsa da hankalinki kuwa? Duk wannan tambayoyin jero su ya dinga yi yayi ko numfashi bai tsaya ya sha ba. Hannu ya sa ya fuske tsintsiyar da ke hannun nata, har a yanzu mama bata ce komai ba. Hannu ya sa ya kwantar da Zizi a jikinsa yana bubbuga kayanta. Kin san baki fi ƙarfin ɗau belt zane ki ba ke ma ko? Ka faɗi ko ma me ke kuma kaɗan kika gani, ki sake ɗaukar min waya ki sa a ruwa ki gani. Ta yi maganar tana wuce. Nan baba ya hau salati ya ce, yanzu Hafsa akan waya kika daki yarinyar na haka sai ka ce za ki kai ta lahira, ina wayar take? Gashi nan, ta mika mai. Abin da ya aikata ne ya mugun bata mamaki. Cikin mamaki ta ga ya nufi daren da ke cike da ruwan wajen wanke-wanke ya sake tsanduma wayar a ciki. Baki mama ta sake cikin rashin yadda. An sa a ruwan an kuma sawa, akan banzan wayar nan za ki zo ki kashe min ya, ki kashe min kanwa. Na ce an sa a ruwan, maganar banza kawai. Ya watsa mata rara sannan ya wuce da Zizi ɗaki.
Bin sa kawai mama ta yi da kallo ta ce wallahi sai ka sayi sabo. Ƙarfe 9:45 na dare kowa a zaune a babban falo yana harka gaban shi mama ta shigo ba ta nufi ko'ina ba sai kan baba da ke riƙe da Zizi yana kallon news gabansa ta sha. Ya haka ya yi saurin tambaya kuɗin wayata za ka bani in na kifa ni kuma in ja Allah ya isa. To Hafsa ki ja kin ji ki ja please. Ni gaskiya ka bani kuɗin wayata ai ƴarka ce ta ɓata. Mai dole kallon sa ya kan Zizi ya ce Zizi a ba mama kuɗin waya ta sai sabo. A'a ta ce da shi tare da maƙe kafaɗa. Ta bawa Sultan juice ɗina bata kuma ta yi min doka. To kin ji ya ɗago kai yana kallon mama ta ce kar a baki kuɗin. Ta ce kar a baki kuɗin. Maganar ƙanwata kuma ya zauna ba za a bada kuɗin ba. Allah ko? Wallahi Alhaji kar ka bani kuɗin wayana kaga aiki da cikawa gobe. Ai na san shagunan ka da suke Wunti zuwa zan na ɗibi duk abin da ya min. Allah ya baki sa'a to ni matsa min ina kallon labarai ya ce da ita. Raya da kule ta koma gefe ta zauna ta hau ta ya Yasmin sai kitson da kanta kasancewar jibi Monday za a buɗe makaranta. Ana cikin haka ƙishirwa ya addabi mama ganin Zizi ce ƙarama cikinsu kuma ita ke zaune ba abin da take ta ce ke Zizi wuce ki ɗauko min ruwa. A'a ta ce ga tsawo cike da rashin kunya. In aike ki ki ce min a'a tashi na ce a'a ba zan je ba. Kallon baba mama ta yi ta ga ko a jikinsa ma Zizi na mata rashin kunya. Dole ka yi pretending kamar baka ji ba da ke baka da gaskiya ta ce da shi. Sai anan ya juya kalle ta sannan ya ce ai da gaskiyar ta kowane aike aike sai ki ce wani Zizi. Kika tashi kuma ba wanda kike doka kamar ita ba inda za ta je. Yasmin da ke gabanki ko ba mutum ba ce, ki aike ta ko ki tashi ki ɗauko da kanki ci gaba da game naki Zizi na. Kai kawai mama ta girgiza ta ci gaba. Wallahi Yasmin mama na je ki ki ɗebo min ruwa kin ji. Washe gari su Maryam suka yi wanka tsabar da Zizi suka shirya wasu gidan kitso za su je. Wannan shine karo na farko da Zizi za a gidan kitso. Baba da kansa ya dropping nasu tunda har da Zizinsa yau. Kitso mai kyau suka yi kasancewar za a koma makaranta. Banda ma kitson Zizi da ya sha beads da ribbon kamar a sace ta a gudu. Da azahar aka ga mai musu baba ya je ya ɗauko su nan ma dawowar su gida suka tarar da kayayyaki sabbi zuba kan tabarma. Ta bakin ƙofar wajen duk suka nufa suka shiga duddubawa. Kayayyaki suka gani duk size nasu masu kyan gaske suna cikin duddubawa. Mama ta fito daga ciki tare da masa sannu da zuwa. Iye kitson autan nawa yayi kyau ta shafa kan Zizi. Ba ta yi kuka ba Maryam ta tambaya. Ba ta yi ba kasancewar game ta yi ta bugawa iPad nata ta amsa ta taƙaice. To ko kefa kin ganki kuwa? Wani murmushi ta sakarwa mama sannan ta ce mama kayan waye wannan? Zizi a rayuwa akwai son sabon kaya naku ne. Nan ta rarraba musu sai godiya suke gaba ɗaya shi dai bai baba bai ce ko ƙala ba. Bayan da yaran suka wuce ɗakin su mama ta matso kusa da shi ta ce ka yi shiru tun ɗazu ba ga kayayyakin ba ne ko ba su ma kyau ba ne. Tsakaninki da yaranki me ya kai na sa baki haka ne ko sai ka kawo kuɗin duk da bashi na ɗauka. Bashi ya faɗa ya karkaɗa kanshi. Eh bashi Alhaji da aiki nake da zan iya biyan wannan uban kayayyakin ne. Shi wa kika tambaya kafin kika yi wannan karambani? Karambani kuma Alhaji. Yanzu Alhaji saya wa yaran kaya shine karambani. Eh mana tunda baki da kuɗin biya ni ma ban da kuɗi sai ki jira in kika kwashe adashin ki ki biya. Daidai zai miƙe kenan mama ta sa hannu ta zaunar da shi. Wallahi Alhaji baka isa ba sai ka ci ni kaɗai na haifi yaran da zaka wani ce ni zan biya duka. Da ni na ce ki siya ne kayan da yara suna da shi tunda ba tsirara suke yawo ba sabida haka ki sake min hannu. Sake ɗanɗame hannun nasa ta yi. Ba kai ka ce ba amma ai ya kamata ne shi yasa ba ka son rufin asiri na ba ne shi yasa kake faɗan haka ya ce o duk wanda suke da shi bai ishe su ba kenan. Sakin ni kam ko ki biya ko ki mayar ma da maman Fadil kayanta.
Ka ɗauka wai ba zan iya mayarwa ba ne ko me? Wallahi mayarwa zan. Yauwa sake ni to sai ki mayar. Fuska ta ce sarai baba ya san ba za ta iya mayarwa ba ne. Da biyu ta faɗa da biyu shi ma ya faɗa hakan. Baban Zizi, dan Allah kar ka min haka. Baka ma ji kuɗin ba fa kake wannan maganar. Nawa ne? Ta ce 35,000 ne kacal. Ya zaro ido ya ce ido waje shi ne kacal? Gaskiya ba ni da wannan kuɗin, sai dai in za mu biya rabi, ki biya 15,000. In biya 20,000, ke kuma ki biya 15,000. In na hakan kuma da me zan yi ciko na sai sabon waya tunda ka ki bani kuɗin duka? In kin san zan ce za ki yi ta tadawa, to ki je ki yi duk abin da ya miki. Ni dai 20,000 ɗin masu in fasa bayarwa. Alhaji mana, dan Allah kar ka min haka. Tsaya ma tukunna, ɗan set uku ne har 35,000. Ni fa na lura kayan matan nan tsada ne gare su. Alhaji ai ka san kayan yara da tsada. Zizi nan kaɗai ta ci 17,000. Hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, sannan ya ƙirga 17,000 ya miƙa wa mama. Ga na Zizi nan, na sauran sai ki biya ko kuma ki jira in ƙarshen wata ya yi, ni sai in bibiya ba in na bibiya ba suka na sai na biya.